الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 19 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 14 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne ƙarshen aya ta 3 cikin wannan sura mai albarka, suratul Fath. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 4. Kafin haka akwai tambaya guda biyu. Mai tambayar farko yana tambaya ne dangane da matsayin mutumin da ake bin sa bashi bai samu ya biya ba kuma har ya mutu, kuma ba ya da wanda zai biya a madadinsa. Ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa dukkan wanda ya mutu ya bar dukiya to a baiwa magadansa, amma dukkan wanda ya mutu ya bar bashi ko ya bar yara ƙanana fa ilayya wa alayya, to a zo wurina in biya, kuma a zo mu kula da ƴaƴansa mu tarbiyyance su. To waɗansu malamai suka kafa hujja da wannan bisa ga cewa dukkan wanda yake shugaba na al'umma shi ne ya kamata ya riƙa jibintar nauyin bashi da ke kan talakawa da suka kasa biya. Ba irin waɗanda suke cin bashin banki ba bisa ganganci, sun san ba za su biya ba sai dan suna da alaka da gwamnati ko suna da alaka da masu bankin ko wani abu makamancin haka. A'a, bashi na fi sabilillah, ya so ya biya, Allah bai ba shi halin biya ba har ya mutu, to kamata ya ce gwamnatin jiha ta biya ko karamar hukuma ta biya ko kuma jama'a sun karo karo su biya masa, dangi da makwabta da yan uwa, dan su sauƙaƙa masa tambaya a gobe kiyama ran tashi kiyama. Amma matuƙar ba biya masa ba to lallai sai an tambaye shi gobe kiyama. Mai tambaya ta biyu kuma suna tambaya ne dangane da cewa kwanaki ta yi bayanin cewa ba za a rinka yin zikiri ba a cikin jami'i, ana farawa tare ana karewa tare. To amma ga waɗansu hadisai guda biyu duk suna cikin Sahih Bukhari, ɗaya daga cikin su yana cikin babin Idi kamar yadda shi mai tambayar ya rawaito cewa wato a ranakun tashrik hadisi ya tabbata Abdullahi dan Umar da Abu Huraira sukan je kasuwa suna faɗin takbira da ƙarfi ko mutane suna yin takbira a bayan su. Hadisi na biyu kuma Umar dan Khattab ya rinka daga murya da takbira shi ma Amina daga cikin bukkarsa, kuma mutane in sun ji kuma suna yin takbira a bayansa. Da dai abin da ka ambata har zuwa ƙarshe. Waɗannan hadisai duk ingantattu ne kuma duk gaskiya ne, duk suna cikin Sahih Bukhari. Sai dai ba sa nuna cewa za a yi zikiri cikin jami'i. Saboda takbira din da Abdullahi dan Umar yayi shi da Abu Huraira ko wanda Umar dan Khattab yayi ko dukkan wanda wani sahabi yayi, idan ka lura kai kanka ka iyakance abin da ayyamu tashrik amina, to zikirin da ake yanzu cikin jami'i shi ma ayyamu tashrik ne. Wannan kenan. Na biyu, da wanda duk waɗancan sahabbai suka yi sun yi ne da siffar tazkir. Mutane sun gaba suna zaune a cikin kwanakin Mina, kwanakin da Allah ya ce wa zikrullahi fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, sun manta. Sai Abdullahi dan Umar ya zo ko Abu Huraira sai rara ka kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, ko wani lafazi makamancin wannan. Idan yayi gurgurdan yadda zai tunatar da mutane, wancan ya ci gaba da yi, wancan ya ci gaba da yi, sai kuma ya tafi sai ƙyale. Amma ba wai ya zo ba ne ya jama'a ku zo mu yi zikiri tare, su fara tare su kare tare, suna kasuwa ne, tazkir ne kawai. Ya ji mutane sun gaba da sai yayi. Ka duba sharhin hadisan cikin sahih, cikin Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari, ko ka duba cikin Umdatul Qari na Imam Al-Aini shi ma dai sharhin Sahih Bukhari. Insha Allah za ka ga bayani makamancin wannan na faɗa maka.